Ai duk siyasan da za ta yi karko, to babu amfanin ka rijistarin jam'iyya wa mutanen da ba su iya riƙe ta ba. Riƙe jam'iyyar fati ba wasan yara ba ne. Yana da matuƙar wahala, yana da cin kuɗi da sauransu. So duk wanda za su yi rijistarin fati sai sun yi shirin suna da ƙarfin da za su gudanar da fatin. Amma ai ta rijistarin fati, ai ta creating confusion, babu amfani. Shi ya shafi yawancin elections ɗin nan da aka yi. Shi ya shafi yawancin elections ɗin. Ita kanta INEC in tana da parties da ba su da yawa, ya fi sauƙi ta yi managing party, ta yi zaɓe, a yi ballot paper daidai da gwargwado wanda mutane masu zaɓe ma zai fi musu sauƙi su zaɓi abin da suke so. Amma in ka zo ka kawo ballot paper party wajen 100 da wajen 100, shi kansa wanda zai zo ya zaɓi jam'iyyar zai zaɓa sai ya wahala kafin ya gano jam'iyyar da zai yi abin nan ne. So muna copying demokradiyya na America. Party biyu suke da shi, akwai wasu ƙanana ƙananan party, amma guda biyu yawanci su suke shiga zaɓuka. Sauran za su shiga zaɓe ko a local government ko a state ko wani abu haka. Amma asalin zaɓen manyan yawanci party guda biyu ne domin su suke da ƙarfi a ƙasa. So amma mu sai mu yi abubuwan wanda ba hankali ciki, sai a kawo abubuwan addini, a kawo abubuwan ƙabilanci wanda daga baya shi yake shafan yanayin yadda siyasan ƙasan ke tafiya. Kamar lokacin da Janar Babangida, former president, ya yi register in two political parties. In ka dubi SDP a lokacin ba maganan addini a ciki. Abiola da Baba Gana Kingibe duka musulmai ne, amma duk 'yan Najeriya suka zo suka zaɓe su. Saboda manufar fatin bai bar wani da tunanin cewa saboda shi musulmi ne ko kirista ko addini ko ƙabilancinsa za a cutar da shi ba. Haka ya kamata a gina siyasu a Najeriya. Amma in ka ɗauko jam'iyya ka rijistarin ɗinta saboda addini ko ƙabilanci ko wani abu, wannan rarraba kan ƙasa ne kuma bai da alheri wa ƙasa. Domin duk abin da suke so ɗin sun rubuto mana kafin su zo. So kafin su zo kuma duk abin da suke nema mun tattara shi mun ajiye shi saboda su zo su gani. Duk mun tattara duka sun zo sun gani, kuma duka akwai hotuna da aka ɗauka wanda mun ba su sun karɓa. Da shugabannin jihohi duka suna nan, muna da duka bidiyo ɗin duka an yi. Don ba mu da wani abin da za mu ɓoye. Niyyar mu fatin ta yi ƙarfi ne. Ba don mun shiga rigingimu na kotu ba da sauransu, yau SDP da da wuya wani ya kada ita a Najeriya. Saboda mun shigo da ƙarfi da nufi mai kyau don a gyara fati ɗin. Amma ka san kuma duk fatin da bata shiga rigima ba bata fara ba. Da ma duk fatin take rigima tana da ƙarfi ne, amma duk fatin da ba a rigima cikinta, to in ka bincike ta zaka ga tana ko cikin envelope ne ko tana wani waje a ajiye, ba takara take ba kuma ba ta da masu ƙarfi da za su iya faɗa a cikinta. So duk rikicin da ke cikin SDP ya sa SDP ta yi ƙarfi ne, domin duk rikicin mun yi nasara don muna da gaskiya, da gaskiya mu muka yi.